Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon wannan shirin. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel ɗin mai suna Mahaƙa TV, ke ƙoƙari ka danna mata alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sababbin bidiyo makamantan irin wa'annan, zaka na gani akan lokaci. Fitattun jarumai guda huɗu a ƙasar Nijar, 'yan ƙasar Nijar mazauna Najeriya, wanda suke shirya fina-finan Hausa da waƙoƙin Hausa. Hukumar tace fina-finai ta yi yunƙurin cewar su je su sabunta rijistar su ta ƙetaren ƙasa tsakanin ƙasa da ƙasa, sakamakon ba a ƙasar su suke shirya fina-finan Hausa ba. Na farko akwai Auta MG Boy, an tura mata takarda ya zo sabunta rijistarsa ta shekara-shekara da suke yin tsakanin ƙasa da ƙasa. Sannan akwai Zara Diamond, wacce ita ma fitacciyar jaruma ce da ta fice wajen shirya fina-finan Hausa. Ita ma an tura mata takardar ta zo ta yi sabunta rijistarsa ta ƙasa da ƙasa. Sannan akwai Momi Nijar. Momi Nijar ita ma fitacciyar jaruma ce da ta fifita a cikin matan Kannywood. Ita ma an neme ta ta sabunta a rijistarta ta Najeriya. Sannan akwai Hadiza Gabon, 'yar ƙasar Gabon ce, ita ma an neme ta ta zo ta sabunta rijistarsa ta Najeriya. Hukumar tace fina-finai ta masana'antar Kannywood ƙarƙashin Afa Kallahu sun yi yunƙurin nuna musu cewar kowa ya zo ya ƙara sabunta rijistarsa. Sannan kuma har an yi nasarar da cewar Auta MG Boy ma ya zo ya rijistarsa, ya karɓa, ya sabunta, sakamakon suna yin ta duk shekara. Idan yau ka fara ziyartar Mahaƙa TV, kar ka manta da danna mata alamar subscribing, sannan kai sharing ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa da abokan arziki, zaka na gani akan lokaci. Mun gode.